To, masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kana wanda bace taku dai gida gida Universal, Asma'un Ƙofar Wambai, Asma'un Yan Kura, Asma'un Kwari, Asma'un Bata, Asma'un Farm Santa ce. Asma'u ce daga kasuwar Kurmi, Asma'u ce daga waccan kasuwar ta Dawanau, Asma'u ce kuma daga Yan Kaba. Yau fa zagayen na kasuwannin jihar Kano ga baki ɗaya na zagaya, da inda na faɗa da inda ban faɗa ba ma. Kin ga mun tuwo da albasa da sauran kayayyaki, gashi nan dai muna tattawa da su riki riki, gashi mun ci mun koshi, za mu dora daga inda muka tsaya. A shirin da ya gabata, idan ban manta ba zan tuna, ke ma kuma ya ki tunawa, mun tsaya ne a inda kuka yi azumi, kin zo zaki sha shayi aka ce babu, sai dai ki sha nono ko kika ce ke ba za ki bi, kika tafi zaki je ki siyo sukarin nan, sai ta tsaye da ke cewa wataƙila ki ita ma za ta baki saƙo.
Aka ce babu. Wai nono. Wai tsaya ba ta sa ta ban saƙo.
To wai daga nan a karo na biyar kenan me ci gaba da faruwa?
Gaskiya ne. To lokacin sai na ce mata ba zan zo in karɓi wannan saƙon nata ba. Sai nake cewa zan je in siyo sigan ne in zo in dafa shayin in sha, kuma in ya dawo sai ya bani kuɗi na. Sai ta kuma yin dariya ta ce to sai kin dawo. Kawai da na dawo lokacin dankali take soyawa haka, sai na sauke mata kaskon. Sai na ɗauki haka kofin silba na, sai na sa Lipton ƙwaya ɗaya, na sa siga, sai na ɗora. Da na ɗora ruwa na ya tafasa, sai na shige ɗaki. Take cewa ki zo ki bani mana ni ma in sha. Na ce wallahi ba za ki sha ba. Sai take eh in zo in bata ta sha.
Ita da ba ta azumi?
Na ce wallahi ba za ta sha ba. Sai na wuce cikin ɗaki na. To tun daga lokacin dai sai na ga renin wayanta yayi yawa. To lokacin kin san mata zaka ɗauki kwana 5 haka baka yi azumi ba ko ma sati. To a lokacin nan duk sai ta daina duk abubuwan da muka saba yi haka na shan ruwa tare, sai ta daina yi saboda ita ba azumin nan take yi ba. Da ya dawo a ranar, tun da kin ga a ɗakin ta yake, ni na gama wannan girkin sadakan, na gama sakawa ma a take away din, an zo an ɗauka, sai nake tambayan ta wannan shayi. To bayan na dafa din da na so, sai na ɗibi dankalin da take soyawa, sai na tafi ɗaki. Da na je na sha wannan shayi da dankali, sai na zauna. Na yi alwala ta, ne sallah ta a cikin ɗaki, aka yi isha ma ne isha ta a cikin ɗaki. Duban fito ba sai da ya dawo haka, na ma yi shirin bacci haka, sai na sako hijabi. Sai ya aiko ya ce in zo, sai na ce mishi, sai na ce to ina zuwa. Da ya zo sai ya ce mu ci abinci. Sai na ce kai, na ce ni ma fa ban ma jima da shan ruwa ba, tunda ita ba kuma azumi ta yi ba. Sai na ce sai dai ina ga ku ci abincin nan yau da antuwanci. Haka dai na nuna mishi ma ba ma ai komai ba. Sai ita kuma sai take wani irin dai dan fuffuska haka, sai take cewa, sai take in ba za ki ci ba ne ba dai ki gaya wa mutane kaza kaza. Na ce to ai ni yanzu na ƙoshin, ina so zan je kicin ɗiba. In ce kawai yanzu ku ci abincin ku, wallahi kai na ma dan ciwo ciwo ke, bari in je in kwanta. Sai ke cewa a'a zauna, na gan ku ba yanda na saba ganin ku ba. Sai na ce mishi to, na ce wallahi babu komai, kaina ne kawai ke ciwo. Sai ta ce a ake dai faɗi gaskiya, wai ka je alaji na, daman ta canja mishi suna sai ya koma alajinta.
To, Alhajina.
Alaji na ka ji wai dan ban dafa shayi ba, eh to kuma sukan ne ba zai isa a dafa shayi ba. Ce me yasa baki mun waya kin gaya ba, ai da wane zai zo ɗaukan abincin nan na sadaka da ya taho da sigan. Sai ke ni kuma ban yi tunanin haka ba, shine dan na ce mata ta kaɗa nono ta sha, shine sai ta siyo sigan ta yi kaza ta yi kaza ta yi kaza, ta ce ma sai ka biya ta kuɗin ta. Nace sai ka biya ni kuɗi na, tunda ni ban so ka ji ba yanzu ita kuma ta so ka ji. Nace to bari ka ji yanda aka. Nace ka ji yanda aka. Sai ya ce mata a'a wance baki kyauta ba, ai bai kamata ba tunda an riga an saba yin komai a ce kuma ke dan baki azumi ba kin daina. Sai ta ce wai ai ya bu bayana, ya za a yi bu bayana kaza kaza, ai aiki ne mata yawa. Ta ce sai ya ce aikin da ta yafi naki, saboda shinkafar duk sanda za a dafa ta kwano 3 ce ko tafi kwano 3, ita kuma iya fa girkin shan ruwa ne da abincin dare da na asuba take yi. Kuma ita tukunyan mutum ga daga ni sai ita sai shi, sai wannan kannan nasu guda biyu, sai kanwata guda ɗaya, kin ga mu shida ne. To girkin mutum shida, ni da ne girkin wajen mutum 100, kin ga ai ba za ta ce tafi ni shan wahala ba. Sai nuna mata dai kawai bata kyauta ba. Sai ta yi fushi, ta kama surutai, ta kama surutai, ta kama har zagi na ma take, yarinyan nan kin rena ne, kaza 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 kaza, ta ki ta shiru. Ni kuma daman gaskiya tun tashi na, in dai zaka ce zaka yi cacar baki da ni ba za ka wanye lafiya ba, saboda ni gaskiya ban iya cacar baki ba, duka nake kaiwa.
A,
In abin yayi yawa kawai ban san sanda na kai mata duka ba, ta kaka ta gefe tana zaune a ƙasa, ni kuma ina kan kujerarta, sai kawai sai na kai mata duka haka a kirjinta, sai na miƙe tsaye, sai na ɗaga ta, sai na ce in ta ƙara zagina ko ta ƙara ce min yarinya, wallahi sai ne mata jina jina.
za ki nuna mata irin ƙuruciya.
Eh, na ce mata ai ni yanzu na wuce yarinya. Na ce ni ba yarinyar ki bace ba, can ki je ki nemi yarinyar ki, baki haife ni ba.
Ta.
Ni gama ni ma na gaggaya mata maganganu. Alhaji ka ce ta sake ni, ka ce ta cika ni, ka ce ta cika ni.
To.
Haka sai ya kama hannuna zai murɗe. Ce idan ba Za ka karɓa min yanci na kaina ba, kai ne uwata, kai ne ubana a garin nan, ban da uwa ban da uba. Na zauna mata sai cin kashi take yi min. Tun farko na san abin da kike yi min, ba wai ban sani ba, amma nake kallon ki da ido, amma renin hankalin ki ya fara yawa. In ce kin fara kai ni bango, kin fara rena min wayo da yawa. In ce to kar ki sake haka dai. Take sai murɗe hannu haka zai wannan ɗina, shi ma haka sai na dan wannan ɗin sai ya koma ya zauna.
To kika ɗan gamshe shi kenan.
Sai haka dai na dan juya haka, na nuna ni ma ba zan murɗa a wajensa ba haka dai.
Mm.
Shi kuma wannan juyawan da ni haka, shi ma sai ya faɗa haka kan kujera.
To.
Ni ta kwana sai da ma na dake ta dai gaskiya a taƙaice a ɗakin nan nata, sai da na mata duka haka. To dama ranar da ya dawo din ya same ta ma bata gama kintsawa ba, don haka ta fito daga wanka ne, daga ita haka sai ɗaurin zani a kirjinta sai hijabi. Ranan bai irin kai dare sosai ɗin nan ba.
Mm.
Ya dawo bata gama kintsawa ba, daga fitowanta daga wanka ne. To shine ta riƙe dai zanin jikinta haka da hannunta, ni kuma haka hijabinta ya zame, na mammare ta da haka, na jajja gashin kanta, na ce mata wallahi ta sake min rashin mutunci, sai na yi mata duka.
To.
Sai ya ce in wuce in tafi ɗaki.
Mm, mm.
Na wuce in tafi ɗaki na, gari ya waye dai na nuna ma kaman ba na gaishe ta, ta ki amsawa.
Ta gano ki kenan.
Da gari ya waye na gaishe ta, ta ki amsawa dai. To haka ana ciki ana ta tafiya, yau fari gobe tsimma, yau fari gobe tsimma, yau daɗi gobe babu daɗi. Haka dai ni kuma sai na gaji. Gashi ko da yaushe in raina ya ɓaci, to ba ni da kowa a garin nan.
Mm.
Ba ni da kowa sai wata dangin ummanmu ne, amma kuma su ma da irin ƴaƴan kawunta ne haka da irin dai na dangi ne dai na nesa nesa su da suke garin.
Dangiro.
Daga baya dai aka haɗa ni da su, daga baya dangi ne na kusa, amma kuma da ke ni ban san su ba, su ma kuma su umman namu ba su wani san yar kawun su ce ta yi aure tun da dadewa aka kai ta ita ma garin.
Mm.
To su ma kansu ba wai wani sanin ta suka yi sosai ba, zumunci ake da su sosai ba.
Ba zumunci ake. Mm.
To shine fa aka haɗa ni da su daga baya. To su kuma kin ga irin ai ba zan je ina kai musu damuwa ta ba.
Mm.
To yawanci sai in kira babanmu ina gaya mishi, shi ma dai ya gaji da wannan yawan yau da daɗi gobe babu daɗi ɗin. A taƙaice dai na fara gajiya da garin, gashi kai baka haihu ba bare a ce za ka yi haƙuri saboda ɗanka.
Mm.
Gashi a taƙaice na shekara 3 a garin, sannan kai ba haihuwa kai ba.
Mm.
Shi kuma mijin akwai lokacin da ba zan manta ba na ɗaga mishi hankali gaskiya akan irin ɗabi'un da take min, na wannan rashin adalcin da take min ɗin.
Mm.
Na cikin kaman tsakar gida haka, ta yi abu ta ce ba ita bace ba, sai ta sheƙe da dariya, ko kuma a kawo abu ni ban sani ba, sai ko kuma kwastomomi na ma su kawo min ɗinki sai ta kore ta ce ba na nan ko ba ni da lafiya, kamar in na tafi makaranta sai ta kore ba zan samu ba haka dai.
Mm. To. Mm. Ok, abin da ta rinƙa yi kenan.
Eh, abin da ta riƙa yi min kenan. Sai na ga to ai ni kawai ma ni na ma gaji daga kawai da kin san in zama ya ƙare.
Mm.
Kawai wata rana ya shigo haka da safe, ba ɗakin ya kwana ba, zai gaishe ni, sai muka gaisa haka, sai nake ce mishi dama akwai wasu kuɗaɗe na a gurin saka da ina ɗinki haka, tunda kin ga ba komai ka rasa ba, sai na ce gashi ajiye min.
Mm.
To lokacin kuɗin gaskiya da yawa, sai ya ce sai in bashi ajiya, in bashi ajiya haka har na tara da yawa. Sai na ce wannan kuɗi nawa nake so. Ya ce me zaki da su? Sai na ce mishi ba abin da zan yi da su, kawai dai so nake in ji su a hannuna. Sai ya ce ƙarya nake yi, akwai dai abin da kika shirya a ranki. Sai na ce wallahi babu abin da na shirya dai. Har ya matsa min dai ta faɗa, na ce gida zan tafi. Me zaki tafi ki? Na ce in dai zan tafi in na huta na dawo, na gaji da tashin hankalin nan na yau daban na gobe daban. Mata ta ƙi ta banni in sake, yan uwanta ta ɓata ni a gurin su, yan uwanka ta ɓata ni a gurin su.
Mm.
Dan ba zan manta ba sallan da sallah da wannan lokacin da muka yi rigiman nan da azumi da sallah lokacin girkin ta ne. To ta saba idan za a yi tun kafin ya aure ni, kinga tana yin girkin sallah tana kaiwa gidansu da gidan surukanmu.
Mm.
To idan ta yi girkin nan za ta yi mai kyau. To wannan sallar sai ta yi girkin ba mai kyau ba dai, kinga za a iya cewa ni na yi, tunda ni da girki bai taɓa zagayowa da ni ranar sallah ba ta kaina ba.
Mm. Alkhairi.
Sai ta tashi ta dafa shinkafan nan tsimbirin birin haka, ta dafa shinkafa da girki ne da itace tunda da yawa.
Ita dai a da alamu kisan mummuke take.
Eh, kisan mummuke take yi. Sai ta tashi ta tace shinkafa, sai kuma muka tafi sallar idi. Kinga dole ice zai mutu in bata dahu ba.
Mm.
Ice ya mutu, wani gun ya dahu, wani gurin bai dahu ba. Sai ta ce haka kowa an kai mai ya turara. Kinga ai za a ce ni na yi.
Mm.
Da kanin ta ya zo ma a ranar bayan an kai abincin nan, kawai dai kanin ta ya zo haka saurayi ne, yana turo ƙofa. Yau wannan abinci da kuka dafa a gidan nan kuna ina? Irin dai yana muna dai irin yan wasa da shi haka in yi shi, kuna ina kun tashi kun wani dafa mana?
Mm.
Ke antuwance sai ya kira ni. Haka ake yin girki? Mu dai ba haka antuwance ta saba kai mana abinci ba. Kin zo kin dafa wata shinkafa rabi ta dahu rabi bata dahu ba, shinkafa du'a tsaitsaye, ta shinkafa du'a tsaitsaye. Sai na ce to albishirin ka ba ni ne girkin nan ba, yar uwarka ce ta yaka dai. Yace ke ma gaskiya baki kyauta ba, ya za haka kika saba yin girki? Sai ta ce, sai take ce mishi ai idi muka tafi kaza kaza. To a can gidansa da kan namu ma haka aka ce ni na dafa shinkafa. Sai ta ce ai ni na dafa shinkafa saboda ita ba haka ta saba yin girkin take kaiwa ba.
Mm.
Haka dai abubuwa dai da yawa. Sai wata rana, sai ranan nan kawai na zo na tsare shi, na ce ni sai ya bani wannan kuɗi na. Har ma na je ni na kulle ɗakin shiga fa ya kawai mu gaisa ya fito ya tafi aiki.
Mm.
Na je na kulle ɗakin ƙofar falon da ki, na cire ki din, ina zuwa kawai na cilla shi saman durowa. Na ce ni sai ya bani kuɗi na, na gaji da zama da matan nan tashi. In zai canja min gida tunda bai fi ƙarfin sa ba ya canja min gida.
Mm.
In ba zai canja min gida ba ni kawai ni ya banni in tafi gidan mu, in na huta na dawo. Kawai sai ya sa wallahi kawai sai ya sa kuka.
Kuka. A'a, ce akwai sharo kan a wancan garin.
Sai ya sa kuka, ya ce shi wallahi ba zai bani wannan kuɗin batun da tafiya na ce zan yi. Shi gaskiya kaza kaza kaza, in yi haƙuri, komai mai wucewa ne. Ya ce shi wallahi ya fi jin daɗin zama ɗin.
Yau zan tafi.
Wallahi na ce ni tafiya ta zan yi gida.
Ba zan zauna. Khadija.
Na ce wallahi ni tafiya zan yi. Sai ya ce wallahi shi kuma in dai ya tafi, in dai na tafi, shi wallahi ba zai ji daɗin tafiya ta ba, saboda shi ya fi jin daɗin zama da ni akan zama da ita. Duk da dai tare suka su, ita ce ma ta fara, ita ce matar shi ma ta farko. Shi suka fara yin masu auren saurayi da budurwa. Na ce wallahi shi in dai ga da ya rabu da ni gara ya je shi ita ya rabu da ita. Na ce ni wallahi ba za ka rabu da matarka a kaina ba, tunda ni ba garin mu ba ne ba, sai a tsangwame ni. Na ce ni din da na zo daga baya sai ka bar ni in yi tafiya ta. Ya gama koke kokensa daman kuma da ki inda ki akiyan ɗakin maka a jikin ki din shagonsa, idan ya je zai buɗe ƙofa haka dai na dai turje, mun daɗe muna artabu da shi a cikin ɗakin. Na je na tara ƙofa, na ce wallahi ba zai buɗe ba sai ya bani kuɗi na.
To shi akwai kuɗin a jikin
Da kuɗi, yana da kuɗin ai na san da kuɗin da ma kuɗin sa a guri na. Nace in kuma ka ce in ɗauka, to ai ni kuma ba zan ɗaukan mishi kuɗin sa ba. Kawai ni nawa nake so na gurin sa ya ɗauka ban da hannunsa tunda ajiya na basa. Sai ya ce shi wallahi ba zai bayar ba, haka ya je shi in zai ture na haka in zo in riƙe ƙofa, in ce ni wallahi ba zan matsa ba, zai fita ba sai ya ban kuɗi na. Haka yayi ta kuka, mun bata wajen awa guda a cikin ɗakin nan muna
To shi bai shigo da lobajin ba?
So ai lokacin da ma ba zai aiki ba a wannan kadamin, tunda shi kuka yake, ni ma kuka nake, ni kuma ni na kai bango.
Akwai abubuwan da ya kamata ya buga su na soyayya, wallahi sai kin manta.
Wallahi.
Da wannan koke a to ai.
Wallahi in gaya miki dai haka dai da na gaji dai na bashi hanya.
Shi da Baba Gaza posta. Ya gaya mishi yadda ake rarrashi.
Wallahi gaya miki dai na gaji dai, na ga dai na ce to iya haƙuri, har ma na bashi dai haƙuri a lokacin. Ya kama hanyar sai ya fita, ya fito, da ya fito ko ba wanda ma ya kalla, saboda idansa ya riga ya yi ja, kowa ya gan shi ya san yana cikin wani yanayi. Da ya tafi ya je shi ya dawo, to ranan ni kuma ranan ni ce da girki, ranan to ba shi bayan kwana 2 ni kuma zan fita daga girki, ranan sai na yi dambun shinkafa. Da na yi dambun nan ya dawo muna cin abinci, har ki na tsokana ta, ni kuma daman duk ba a hayyaci na kyau, ni fa komai na garin ma ya fice mu. Duk ba a hayyaci na nake ba, yana ta tsokana ta dai haka, yana cin abincin nan yayi daɗi kaza kaza kaza. To ni kuma ranan zan fita daga girki, sai na ce to daman sai a ranan ya ɗauko ni nema daga makaranta, muka dawo muka ci wannan abincin. Sai ya dawo sai ya ce, sai nake ce mishi dan Allah in ba zai dawo ba yanzu da zai fita, ya dan fita da ni in zai koma shagon su, ya fita da ni ya kai ni gidan wata yar ajin mu. To ita gaskiya ta ma kusan haifa ta lokacin, babba ce. To kuma ita tana da alaka da wannan kishiya tawa, ita ma yatta ita ce kishiyar waccan, kishiyar babawo, kishiyar tawa. To suna da alaka. Sai nake gaya mata dai halin da ake, sai take cewa ai haka ne ma yar uwata dai take fama dai da mahaifiyarta. Tace abin nasu ne kaman jini yake bi, kin ji kin ji. Nace to ni kin san me ya kawo ni, tunda kwanaki mun dan yi magana da shi akan ya bani kuɗaɗe na, ya ce ba zai bani ba. Nace dan Allah dan Annabi ta taimaka ta bani aran 2000. Lokacin 2000 ce ma za ta kawo ni daga garin. Ta ba 1500 ne ma kawai dai na ce mata 2000 dan in samu abin da zan riƙe a hannuna, saboda ko iyayena ma ban ce musu zan taho ba, dan da na faɗa za su samu damar da za su tura min kuɗi. Saboda to bana so su ma za su iya hana ni tahowa. Sai na tambaye ta, sai take cewa ita wallahi ta bani ma tsakani da Allah kyauta ta bani, in dai zai samar da maslaha tafiyata, Allah ya sa tafiyata ta zama alkhairi. Sai na ce amin. Wani kuma da na taho da sai da ya tashi daga shago wajen ƙarfe 9 dare ya biya ya ɗauko ni muka taho gida. A hanya ma muna tafi muna hira, ni dai ban ce masa zan tafi ba. Har ya zo shi muka sauka, na shiga ɗaki na shiga ɗakin sa haka muka ya zo muka ci abinci, na taso na taho na ce sai da safe haka dai ba magana muke da ita ba sai sama sama. Sai nake ce mishi sai da safe haka, sai da gari ya waye shiga ya gaishe ni. Ni kuma da da daddaren nan da na tafi wajen ƙarfe 11 har na kai wajen 12 ma ban bacci ba. Ina ta haɗa jakata, ina ta haɗa kayana a cikin akwati. Zo na haɗa jakata ta irin dai karamar jaka, na haɗa akwati na. Yana da ya shigo ya gaishe ni da safe ƙarfe 6, ya hau mashin ɗinsa ya tafi. Yana tafiya ni ma na fito na jawo jakata na zo na kulle ɗaki na, na fita ban mata magana ba. Dan ranar ko gaisa ba mai da ita ba. Na fito na tafi tasha, na zo na hau mota, na hau motar na ni dai sai da na hau mota, mota ta fara tafiya, sai na kira babanmu. Dan lokacin ma gaskiya na kusan rabi. Sai nake cewa baba ni fa na taho Kano. Yace kin taho Kano? Yace eh. Lafiya? Nace lafiya kalau. Yace to shikenan Allah ka ki lafiya, ko ba menene ai sai kin zo kya gaya mana. Nace to shikenan. Da na zo kuwa na faɗa musu halin da ake ciki, shi gaskiya babanmu bai ji daɗi ba, dan bai so ma na taho ba a lokacin. To sai ya ce to ki zauna mu ji ko shi kuma zai zo din ko kuma zai kira mu. Shiru shiru tun da na zo kwana shi yayi fushi na taho, yana na tahowa na taho. Ashe shi a can ya je shi yana ta mata tijara, ta raba shi da matarsa, ta yi Ne ta yi ina ta dai mata faɗa dai ba sa zaman daɗi tun da na taho. Ni kuma nan yayi fushi da wannan tahowar da ne, sai da na kwan shida bai kira ni ba. Sai ga su sun zo kwana na shida shi da abokinsa. Da ya zo shi sai baban mu ya nuna mai ɓacin ransa, bai kamata da na taho na ya kwan shida bai kira baban mu ba, bai kira baban mu ba, sannan kuma bai kira ni a waya ba. Kenan da wani hannu na faɗa ba gida na taho ba, da su sai kai asara ba shi ba. Yace shi gaskiya ran shi ne ya ɓaci, ya ce kan na taho, amma ban ji ba, na kamo hanya na taho. Ni kuma sai na ce gaskiya ne ba wai son zama da shi ne ba na yi ba, amma in dai zai canja min gurin zama ya ɗauke ni daga gaban matan nan tasa, hankali na zai fi kwanciya. In kuma ba zai canja min gurin zama ba, Allah haɗa kowa da rabansa. Shi kuma baban mu to lokacin shi ma gaskiya ya gaji da yau fitina gobe ba daɗi nan, tunda ina gaya musu wani lokacin. Sai yake cewa to shi da gaskiya ba shi ba ni na kawo wance kai ba, ita ta kawo ka, saboda haka ba zan tursasa ta akan dole sai ta koma ta ci gaba da zama da kai ba, dan ban san halin da take ciki ba a can, ba ta da kowa sai kai. Haka dai to shi ma tun da ya tafi bai dawo. Shi kuma ya ce ba zai raba kan iyalinsa ba, ya ce shi ba zai raba gida ba, eh in ya raba gida raba kan iyalinsa kaza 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 kaza. Haka dai da ya tafi, bayan ya tafi ma muna ta waya da shi, haka zai yi min waya ya ce in zan shekara 100 a duniya a matsayin matarsa nake. Ya kuma nace ni kuma daga lokacin da na yi wata 4 da kwana 10 ne ta kaba.
Ta kaba?
Eh, ne maka ta kaba, aure zan yi. Haka dai nake gaya mishi, na ce mishi ne ai ni ta kaba zan mishi ma. Eh, ce kashe ni zaki da raina kenan. Ce a ni ba maganan kashe ka da tunda ka ce kai ba za ka rabu da ni ba kuma za ka canja min gida. Eh, sai da ce wallahi ni ba zan komo gidanka saboda ni gaskiya ni na san wahalar da nake sha. Har ga Allah ina shan wahala saboda babu abubuwa dai da dama dai tsakanina da ita.
Ni kin ga ba wani shahararren irin rigiman nan ake, amma dai kawai
kawai ta ƙarƙashin ƙasa ne. Kin ga idan baya nan ba ma zaman daɗi da ita, idan yana nan kuma ka ta riƙa runguma ta, muna tana hira tana runguma ni ko wance irin dai ita yanayin ta.
Kissa.
Eh, kissa. Kuma daman su haka suke, daman su haka dangin su suke. Dan an ce kin ga irin ba musulmai ba ne ba ma, asalin su ma ba musulmai ba ne, musulunta suka kabilu ne, kabila ce, ba bahaushiya bace, ba fulatana bace ba dai, haka dai kabilu ne dai na a gefe. To haka yanayin rayuwar su take. To ni kuma na ga dai gaskiya ba zan iya wani ce gare ya canja min gurin zama da ita. Nace tunda a garin namu ma a dangin baban nasa akwai gidansu na gado, nace ni ko a nan ka gyara min. Nace ko ka je can kai wata ɗaya ka zo nan kai kwana 2. Nace wallahi ni ban da matsala tunda sana'ar ka a can take, ni dai ka ɗauke ni daga gabanta. Shi kuma ya nuna gaskiya ba haka ba, ni ma na ki komawa. Haka kawai wata rana muna zaune lokacin wajen kwana na 44, sai ya kira ni a waya haka da safe, sai ke cewa yanzu ke wance tsakani da Allah ba za ki dawo ba, kin ce kin rantse ba za ki dawo ba. Nace gaskiya ni dai ba zan dawo ba, in dai gidan wance zan dawo in zauna da ita. Nace to ni dai gaskiya ba zan koma gidanka ba. Sai ya ce yanzu dan Allah dan Annabi shikenan har an gama yin zaman har ya kare? Nace a, nace ai zama yana hannunka tunda dai ni dai ba ni ce da ikon da kake da shi a kaina ba. Ni dai kawai a sama min maslaha, ni dai a ɗauke ni daga gabanta, saboda a lokacin har ta kai ta kawo wallahi in ta buɗe falonta ta fito, na buɗe falona na fito, wallahi ka zanga fuskar ta yi mun wani duguzin kaman zakanya. Sai na kama jin tsoronta daga baya. Haka kawai idan ta fito haka sai in ji tsoronta, sai gabana ya yanke ya faɗi. Wani lokacin sai dai ma in koma da bayan shiga ɗaki, sai kuma ta sheƙe da dariya. Wani lokacin kuma sai in dake ni ma sai in martike haka dai in ta muzure haka dai ta ciki dai na ciki dai, amma fa gaskiya ina jin tsoronta sosai. To ni wannan ma shine ma dalilin ma musabbabin tahowata na cewar ba zan ƙara komawa ba. To ya ce dai to shikenan tunda haka na zaɓa na je ya sake ni saki ɗaya, inda rabon za mu koma sai mu koma. Sai na ce to shikenan, na ce sai ka kirawo magabata na ka gaya musu ko ka turo takarda. Sai ya ce to shikenan bari ya kirawo baban namu. To lokacin baban namu ma yana gida, ina ji ya kira shi a waya yake gaya mishi ga inda muka yi da ita kaji kaji. Sai ke ce mai to shikenan ka aiko da takarda a rubuce. Ya ku aiko da takarda a rubuce, muka je muka kwaso kaya. Da lokacin da muka tafi kwaso kayan ma da ni da ummanmu da wata matar abokin babanmu muka je kwaso kayan, ita ma bata taba zuwa garin ba, sai aka ce to a je da ita tunda za a je a ɗebo wa'annan kaya. Muka je muka kwaso kayan mu, muka kwana ma a gidan wa'annan ƴan uwan namu na garin da nake ce miki basu.
Na gane, amma ya baki kuɗaɗen na?
Wallahi bai bani kuɗaɗen nan ba har yanzu. Ita ce ma dai akwai lokacin da na taɓa rasa wata 500 ɗita a cikin aljihun keke na, na ajiye kuɗi sai na ga ba 500. Na yi cikiyar duniya a lokacin nan, sai suka kowa ya ce ba shi ya ɗauka ba, da ita da wayannan yara na gidan da ƙannan shi da wannan ƙanwar tata. To sai ta ce sai a lokacin da muka je kwaso kayan nan sai ta shigo ɗaki na muna ta haɗa kayan, sai take cewa wance, sai na ɗauko kaina na ce na'am. Sai take cewa ga 500 ɗinki da kika taɓa rasawa a aljihun keken ki, ni ce na ɗauka.
To.
Dan Allah ki haƙuri ki yafe mun. Sai kawai ne dariya, sai na ce a'a ba zan karɓa ba. Sai wannan matar abokin baban na sai take cewa ki karɓa tunda ta ki ci, tunda ai ba yafe mata kika yi ba, ko kin yafe mata. Sai na ce mata, sai na kawai sai na ce ni dai kawai ba zan karɓa tunda lokacin da ne ciki ya ai ba a bani ba. Sai ta ce kawai gashi nan. To a lokacin wannan kayan da ya siyo mana na Saudiya ɗin nan, akwai wasu takalma da ya siyo mana na Saudiya masu kyau.
Na ba sa ɗakin na zo na samu babu su, da Alƙur'ani izo 60 da dadduma manya manya guda biyu. Duk da irin da tsarabar da ya siya mana komai iri ɗaya ne da ita. Shi ya kwashe, ita ta kwashe, sai Allah. Na dai samu dai kaya da yawa babu. Hotunan sama an zo an buɗe durowa ta haka, an zazzaɓe an zazzaɓe hotonsa ɗaya na gani a cikin kayana. Wani hoto shi ma kuma ba shi kaɗai ne a ciki ba, irin na mutane ne da yawa na ɗaurin auren irin abokanansa haka suka yi. To shi kaɗai ne ma ina ga su, shi ma ba ganin sa ba gan shi ba ne, shi yasa aka bar shi.
To amma wa yake da makullin ɗakin naki?
Shi yana da makullin ɗakin nawa, ita ma tana da makullin ɗakin na, dukkan mu muna da makullin ɗakunan kowa. Irin dai ai yadda ce, shi ya ce kowa ta ba kowa, saboda zaki iya fita wani ran ko kuma ki yadda dan makulli ko kuma dai wani abu, tun daga wani a gida in ba tare ku fita ba kin ga ai zaki iya karɓa ki wannan.
To shine kowa ya samu na
Eh, shine sai ya ce kowa ya ba kowa makullin ɗaki, saboda baya son irin munafunci haka da sauransu. Ka ce kai ba za kai ɗakin ka sirrin ka ne kai kaɗai, zaka fita ka rufe shi shikenan ɗin nan. To shine ya ce kowa ya karɓi makullin kowa. To ban sani ba ita ta ɗauka kayan nan ba ita ta ɗauka ba, ni dai abin da na je na tarar kawai zanin gado babba na Saudiya na har yanzu yana nan ina amfani da shi. To shine dai kawai na san kayan Saudiya na abin da suka bar mu. Komai duk abin da dai a ajiye yake dai, in dai nashi ne shi ya siya, banda dai sutura, to an kwashe a cikin ɗakin nan.
Masu sauraron ma lokacin ya kwashe da mu, sai dai mu tara a shiri na gaba.